Allah ya hana su, ya ɗauko ya ce kai da baka da kokobo kai ne shugaban ƙasa. Don haka mu mun dogara da Allah subhanahu wata'ala, shi yake ba da mulki. Mun kuma yadda cewa talakawa suna da tasirin gaske a tafiyar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Shi isa ni burina duk abin da za a yi aiki a ƙasar nan ya zama kashi 80 talaka ne zai mora, ba mu 'yan siyasa ba. Kashi 20 in ya so ya zama sauran mutane za su tsintsinka da 'yan siyasa da waɗanda ba 'yan siyasa ba, amma kashi 80 ina ba shugaban ƙasa shawara, kuma zan ba shi shawara ya zama cewa akan talaka za a yi, domin talaka shi ne ya tsaya kai da fata tun daga 2003 ya ce sai Buhari, 2007 ya ce sai Buhari, 2011 ya ce sai Buhari, 2015 ya ce sai Buhari. Banda Allah subhanahu wa ta'ala, wa zai ɗora mutane akan wannan? Ba su taɓa gajiyawa da shugaba Muhammadu Buhari ba. Kullum kuma ƙuri'arsa ƙaruwa take, ba ta mutuwa. A tarihin Najeriya babu wanda ya taɓa tsaya takara so ɗaya so biyu ƙuri'arsa bata mutu ba, ƙarya ne. Amma Buhari so huɗu ina tsaya takara ƙuri'arsa tana ci gaba, tana ci gaba. Don haka yanzu ma cinye zaɓe zami, tun da talaka shine mai ƙuri'a. Mun yi imani da talaka akan san Buhari, mun yi imani talaka ya gane manufar shugaba Muhammadu Buhari, mun yi imani talaka ya san shugaba Muhammadu Buhari ba mai azurta kansa ba ne da dukiyar haram. Mun yi imani sun yadda talaka Buhari ba ɓarawo ba ne.
Ana cewa fa
Muna da imani Buhari ba mayaudari ba ne, Buhari ba maƙaryaci ba ne, Buhari ba azalimi ba ne, Buhari ba shan giya, ba neman mata, babu ƙungiya, babu duk wani abu da ka sani. Ubangiji subhanahu wata'ala Allah ya tsare shi.
Abin da ake cewa yanzu wai gwamnatin taku kila fa ta ɓaɓɓata wa wasu da dama waɗanda ba za su ƙara ko shiga a yi tafiyan nan tare da su ba.
To lokacin da suke cewa ba za su shiga a yi tafiya da su ba, yanzu kuma wasu suna nan suna kawo kansu a yi tafiya da su. Ai haka duniya take. A duk lokacin da kace ba za ka yi tafiya da wane ba, lokacin kuma wane wani ina ɗaura kaya zai shigo tafiyar. Ai tsarin Allah kenan. A yanzu misali, yanzu wasu suna nan suna shirin za su shigo Kano da daddaren nan ma wasu za su shigo da daddaren nan, kuma wasu za su fita daga Kano. Kowa ya tafi neman arziki, wani zai tafi neman arziki Chad, wani zai tafi Kamaru, wani zai tafi Niger, wasu zai tafi Kwatano, wasu kuma za su tafi daga jiha zuwa jiha su je su nemo arziki. Tsarin Allah kenan. Daga lokacin da suke cewa Buhari ba za su bi shi ba ko ba za su yi shi ba, a lokacin wasu suke ɗaura kayan bin Buhari. To don haka za ka hana irin waɗannan? Ai ba za ka hana irin waɗannan ba. Za ka ga cewa ko lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zo da gaskiya, ya zo da adalci, amma wasu sun ɗauro kayansu sun ce sun yarda da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wasu sun rasa rayuwarsu akan yarda da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wasu kuma suka ce allambarin ba su yarda da abin da ma'aiki ya zo da su ba. Kaga ba yanda za a yi, tunda Allah ya alkawarinsa sai ya cika wutarsa, sai ya cika aljannarsa. Dole wannan abin sai ya tabbata, ba za ka iya hana shi ba. To haka mutane suke game da tafiyar shugaba Muhammadu Buhari.
Jagora.
Waɗanda suka gane jagoran murariyar Allahu anhu sun gane mai gaskiya ne, sun gane mai amana ne. Talakawa sun yarda da shi, ba zai yaudare su ba, ba zai musu ƙarya ba, ba zai amfani da dukiyarsu don ya azarta kansa ba. Kuma talakawa suna jin daɗin wannan mulki na shugaba Muhammadu Buhari, saboda waɗanda suka saci kuɗin Najeriya ana mamuko su, ana sanar musu wane ya saci biliyan kaza, wane ya saci biliyan kaza. Yanzu kuma mutane ina so su kwantar da hankalinsu, uwa inda talaka suke ce a to su ba sa ganin ana ɗaurewa. Wallahi kwanan nan za a fara ɗaure su.
Kuɗin fa wai suna cewa ina kuɗin?
Magu yana nan yana bincike a kuɗi. Kana ji abin da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, duk wanda aka halatta wa gwamnatin Najeriya ana nan za a zuba su a cikin ayyuka.
Kasafi kenan na bana.
Kasafi na bana, wasu ma an zuba su a ciki, saboda ka san kuɗin ba mu da ikon da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai kashe sai ɓangaren shari'a ta halatta wa gwamnatin tarayya, sannan sai a kashe wannan kuɗi. Don haka talakan Najeriya bai taɓa tunanin cewa waɗannan mutane da suka saci kuɗin nan za a wayi gari a ce wane ya saci biliyan kaza, wane ya saci biliyan kaza. Sai Buhari dogo ɗan daura, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da nisan kwana, Allah ya dibanci al'amuransa. Shugaba Muhammadu Buhari ba yaudara, ba ƙarya. Idan ya zo zai gaya maka magana, ko ka zaɓe shi ko kar ka zaɓe shi, ko tai maka daɗi ko ba tai maka daɗi ba, shi ya faɗi daidai domin ya faɗi gaskiyarsa. Don haka Allah yake so Dibanci al'amuransu. Kuma har yanzu gobe a fito zaɓe, wallahi ba wannan ya sai da shugaba Muhammadu Buhari da yadda Allah.
Wannan ba cika baki bane, kwamanda?
Ba wannan Na cika baki, na sake fitowa, na sake cika baki. Wani ya fito da gwaninsa wanda ba ɓarawo ba a ƙasar nan.
Amma me ka taka?
Takata kawai na san cewa Allah ina bayan mai gaskiya. Ubangiji yana dibantar al'amuran wanda yake tsare haƙƙin al'umma, domin ya haramta kansa zalunci. Kuma duk mutumin da zalunci ba zai tsira ba. Shugabana ba azzalumi bane, shugabana ba mayaudari bane, shugabana ba maƙaryaci bane. Ina da imanin Allah ina tare da shi. Allah ina tare da duk waɗanda suke kishin Najeriya. Allah ina tare da duk waɗanda suke so a tabbatar da gaskiya a Najeriya. Kuma wannan
Ana ganin fa 'yan jam'iyyar PDP za ta haɗa kai da mutanen kudu A lokacin zaɓen nan.
A? To Allah ya kai mu. Wancan karan ma ba haɗa kan da su ba, Allah bai kada su ba. Ikon Allah an kace zaka ja da shi wahala kake. Wancan karan 'yan kuɗin ba su ba su haɗin kai ba, Allah bai kada su ba. Don haka magana da wannan sai kake samun wasu irin marasa tunani ɗin nan, sai ka jefa musu wannan magana, sai su zo su ringa rikirkita mutane waɗanda ba su da tunani kamar su, kamar irin waɗannan 'yan midiya ɗin da galibin su ba kasafai suka fiya watan tunani mai kyau ba.
Kurɓi ruwa, jagoran ƙungiyar Arewa Media Group, tunda mun ci sa'a guda cir har da kwata, wato mun shafe kimanin awa 1 da minti 15 kenan muna tattauna muhimman batutuwa da suka shafi siyasar ƙasa Najeriya, gwamnatin uban ƙasa Muhammadu Buhari da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da ma wasu batutuwa da suka shafi wasu daga cikin ƙananan hukumomin jihar Kano. Zan ƙara gaya masu sauraro cewa ga masu son su kalle mu kai tsaye yadda muke gabatar da wannan tattaunawa tamu da Alhaji Abdulmajid Ɗanbulki, kwamanda shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, za su iya bibiyar mu ta shafin Facebook, wato Facebook @MassTV for you, Facebook @MassTV for you, ko kuma Twitter @MassTV for you, Twitter @MassTV for you, ko kuma shafin Instagram @MassTV for you, Instagram @MassTV for you. Sannan idan kuna so ku bibiyi shirye-shiryen da muka gabatar a baya tare da shi dai Alhaji Abdulmajid Ɗanbulki Kwamanda na satuttukan da suka gabata, za ku iya shiga cikin shafin YouTube kai tsaye cikin YouTube, amma bankici shafin kallace-kallacen na YouTube, sannan a tafa sunan Ɗan Bilki Kwamanda, za a ga shirye-shiryen da muka gabatar na satuttukan da suka gabata idan an tafa sunan Ɗan Bilki Kwamanda a shafin, wato a manhajar YouTube kenan. Yanzu za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, mu ɗan shakata, alabashi ba da jimawa ba za mu dawo mu ba ku lambar waya da za ku kirawo ku haɗu da Alhaji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, ku gaisa, a yi musabaha, a kuma tattauna da juna. Don haka muna jira, muna dawowa nan ba da jimawa ba.